Wato dalilin da yasa muka yi wannan kira ba don komai ba ne saboda gaskiya akwai matsaloli masu yawa dangane da yadda ake ba da court order a kotunanmu na Najeriya. Shi yasa wannan ƙungiya tamu ta International Human Rights Commission, wato a ƙungiya mai kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa reshen Najeriya, muka yi tunanin ya kamata mu abannan mu faɗakar, sannan kuma mu yi duk abin da ya abannan ya dace domin bayyana matsanancin damuwa kan yadda ake yawan yin amfani da court order a matsayin kamar hanyar kaucewa hukunci da kuma kaucewa bincike bayan aikata zalunci ko kuma cin zarafi. A halin yanzu a Najeriya ya zama ruwan dare ganin wasu masu laifi suna gaggauta samun court order domin hana jami'an tsaro cafke su ko gudanar da bincike a kansu. Wannan mummunan ɗabi'a ta lalata amincin tsarin shari'a, ta rage ƙarfin hukumomin tsaro wajen gudanar da ayyukansu, sannan kuma ta raunana amincewar jama'a ga doka da oda. Ma'aikatan tsaro da ma wasu alƙalan kotuna su da kansu sun tabbatar mana cewar ba sa jin daɗin wannan abu da ake yi, ma'ana dai sun nuna rashin jin daɗin su kan wannan matsala da suke faruwa akan al'umma. To da wannan dalilin ne yasa mu ƙungiyar mu ta kare haƙƙin bil'adama ta bayyana cewa ba mu yarda da wannan tsari ba, ya kamata a shiga fita a duba a tabbatar da cewar an yi gyara akan wannan al'amari, an kuma yi bincike da ya dace. Wannan cin zarafin tsarin shari'a ya saba yarjejeniyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya, Universal Declaration of Human Rights, UDHR, musamman sashe na 7, duk mutane daidai suke a gaban doka kuma suna da haƙƙin kariya daga wariya a kowane hali. Sannan kuma in muka duba ma sashe na 8 wanda ya ce kowane mutum yana da haƙƙin samun cikakkiyar kariya daga kotunan ƙasa masu iko idan aka take masa haƙƙin da kundin tsarin mulki ko doka ta bashi. A matsayin wani mataki na fafutuka, wannan ƙungiya tamu ta riga ta aika wasiƙa zuwa ga ministan shari'a da babban mai shari'a na ƙasa, wato Chief Justice, domin su gudanar da bincike cikin gaggawa kan yadda ake amfani da umarnin kotu, wato court order, ta hanyar da bata dace ba a faɗin ƙasar nan. Sannan kuma ƙarfafa matakan kariya domin tabbatar da cewa umarnin kotu ba sa zama kayan hana adalci. Sannan haɗa kai da majalisar dokoki, ɓangaren zartaswa da hukumomin tsaro don kare mutuncin tsarin shari'ar Najeriya bisa ƙa'idojin kare haƙƙin ɗan adam na duniya. Dan ƙarshe dai mun jaddada cewa lallai wajibi ne a ɗauki mataki cikin gaggawa domin dawo da amincewar jama'a ga tsarin shari'a na Najeriya da kuma tabbatar da cewa ƙasar ta ci gaba da mutunta haƙƙoƙin ɗan adam da martabar kowane ɗan adam.